Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kusa, akwai wata shahararriyar mai kitso mai suna Jummala. Jummala ta kasance ƙwararriya ce ita wajen iya kitso, sannan kuma ga ta da matuƙar sauri. Jummala takan iya yi wa mutane 10 kitso nan da nan a maimakon kitson mutum ɗaya. Saboda Jummala, kitson da za a yi shi a awa 20, Jummala takan iya yin shi a rabin awa saboda saurinta. Kwata-kwata Jummala ba ta ɓata lokaci a wajen yin kitso. Duk kuwa irin tsananin kitson da kuma yawansa, hakan baya taɓa sa Jummala ta ɓata lokaci wajen yin kitson. Hakan ya sa mutane da yawa ake matuƙar ƙaunar kitson Jummala saboda saurin kitsonta da kuma yadda take sheƙa kitso mai kyau. Kaf garin Kusa babu wanda ya kai Jummala iya yin kitso mai kyau da kuma sauri. Hakan ya sa Jummala take matuƙar ciniki a kan kitsonta. Kullum gidan Jummala a cike ike da 'yan kitso, saboda kowane mutum a cikin ƙauyen Kusa burinsa kawai ya zo gurin Jummala domin ya sami kitsonta. Suna matuƙar yabon kitson Jummala, sannan kuma suna son su ga Jummala ta yi musu kitso. Sai dai kuma akwai wani abu guda ɗaya wanda ya kasance ba a iya yin shi a gidan Jummala. Idan har mutum ya zo gidan Jummala domin ta yi masa kitso, to fa ya tabbatar da cewa kada ya sake izo da madubi domin ya ga kitson da Jummala take yi masa. Kwata-kwata Jummala ba ta taɓa bari a duba madubi a gurin kitsonta. Jummala tana matuƙar fusata a duk lokacin da ta ga wata ta fito da madubi domin ta ga kitsonta. Duk sanda mutum ya zo gidan Jummala domin a yi masa kitso, to Jummala za ta fusata, sannan kuma za ta yi matuƙar karɓar jakarsa a yayin da ta ga ya ɗauko abu yana duba madubi, ko kuma duk wani abu wanda zai ɗauki hankalinka ko kuma ka iya hango kitsonta. Za ta caje jakar mutum da masifarta, ta tabbatar da cewa babu wani abu wanda zai iya ɗauko maka hoton kitson nan da take yi. Amma duk da haka, duk da wannan ƙa'ida da kuma dokoki da suke a gidan Jummala mai kitso, da yake ya kasance mutane suna matuƙar ƙaunar kitson Jummala, hakan ya sa kwata-kwata ba su damu ba, kawai su dai burinsu su je su sami kitson Jummala. Wata rana wata kyakkyawar yarinya mai suna Laila sai ta je gidan Hajiya Jummala domin a yi mata kitso. Zuwanta ne gidan na farko domin bata taɓa zuwa gidan Jummala kitso ba, bata san dukkanin wasu dokoki da kuma tsare-tsare na gidan Jummala ba. A lokacin da Laila ta isa gidan Jummala mai kitso, sai Jummala ta caje gaba ɗaya jakar Laila. Amma sai dai ta caje ko'ina na cikin jakar Laila, amma bata caje aljihun Laila ba. A yayin da Laila ta zauna domin Jummala ta fara yi mata kitso, sai ta fito da wani ɗan ƙaramin gilashi daga cikin aljihunta domin ta fara duba kitson da ake yi mata. Tana so ta ga wane irin kalar kitso Jummala take yi mata. A lokacin da Jummala ta ga wannan madubin a hannun Laila, hakan ya sa ta watsar da wannan madubin ya faɗi ƙasa, ta fara yi wa Laila masifa. Wace ce ke? Don menene za ki fito min da madubi nan gurin? Wa ya ce miki ana fito da madubi a nan gurin? Sai Laila ta yi sauri sai ta bata amsa. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Wallahi ban san da wasu dokokin na nan gurin ba. Ban san da cewa ba a shigo da gilashi cikin gidanki ba. Amma don Allah ki yi haƙuri. Saboda Laila tana so a yi maza-maza a gama mata kitsonta ƙasa da awa ɗaya. Hakan ya sa kwata-kwata bata ma tsaya tambayar Jummala dalilin da ya sa ba ta so a zo da gilashi ko kwa madubi gidanta ba. A yayin da ta zauna, nan da nan aka gama mata kitsonta a ƙasa da awa ɗaya. Sannan kuma kitson nan na Laila ya yi matuƙar kyau. Ya faranta wa Laila rai, ta yi matuƙar jin daɗi, sannan kuma ta ƙara ƙaunar kitson Jummala. Hakanan ta yi tafiyarta cikin farin ciki da kuma jin daɗi.
Wata rana da ta zagayo, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Nur. Sai ya kasance ita ma Nur ta je gidan Jummala domin a yi mata kitso. Sai Jummala ta fara zayyano mata dukkanin ƙa'idojinta da kuma wasu dokoki da take da shi a gidanta na kitso. Nan da nan Nur cike da shakku ta fara tambayar Jummala, tana ce mata, "Haba Jummala, ya za a ki ce min wani ba zan ga madubi ba ko wani gilashi? To me hakan yake nufi? Ma'anar hakan, ta yaya zan tabbatar da irin style ɗin da na baki ki min shi kike yi min idan har ban ga madubi ba ko gilashi? Eh, idan kuma kika yi min wanda ba shi na ce ki min ba fa?" Sai Jummala ta ce da ita, "Kin ga baki da wata matsala da kitso na, kuma baki da wata matsala da kalar da kika ce a yi miki shi za a yi miki, domin ni kitso na duk wanda mutum yake so shi nake masa. Idan kuma kin ga ba za ki bi dokokina da ƙa'idojina ba, to ba zan taɓa taɓa kanki ba, za ki iya tashi ki tafi." Hakanan Jummala ta gaya mata cike da masifa da kuma rashin jin daɗi. Sai Nur ta tashi ta yi tafiyarta. Amma fa bayan Nur ta tafi, ba wai ta ƙyale Jummala ba ne. Tana ta faman tunani shin me yasa Jummala ba ta so a ga madubi ko kuma gilashi a wajen kitsonta? Eh, lallai kan da magana. Hakanan Nur ta yi ta faman tambayar kanta, tana ta so ta tabbatar da menene dalilin Jummala. Daman Nur ta kasance ba ta da tsoro, sannan kuma ba ta ƙyalewa. Duk wanda ya gaya mata, to fa sai ta mayar masa. Hakan ya sa ta ce ba za ta taɓa ƙyale Jummala ba. Dole sai ta gano dalilin da ya sa Jummala ba ta so a ga madubi ko gilashi yayin da take yin kitso. Sai Nur ta koma gidan Jummala domin a yi mata kitso. Ta je ne domin ta gano gaskiyar dalilin da ya sa Jummala ba ta so a ga gilashi ko kuma madubi a yayin da take yin kitso. Amma sai ta ɓoye, sai ta nuna wa Jummala tabbas yanzu ta gane kuskurenta, sannan kuma za ta yi wa Jummala biyayya, dukkanin abin da Jummala take so za ta yi. Ita dai kawai burinta ta sami kitson Jummala. Sai Jummala ta yi murmushi, sai ta ce da ita, "To ko ke fa? To maza maza yanzu ki zo mu fara kitson." A yayin da Jummala ta fara yi wa Nur kitso, sai Nur ta lura da cewa Jummala fa tana matuƙar sauri a kan kitson da take yi. Saurin ya wuce misalin hankali. Sai hakan ya sa Nur take jin wani iri a tare da kitson Jummala. Tabbas akwai wani dalili a tare da Jummala. Hakan ya sa ta fara yi wa Jummala magana, ta fara ce mata, "Jummala, wannan wane irin baiwa kike da shi na kitso haka? Gaskiya kin haɗu, kin iya kitso sosai, sannan kuma ga sauri. Kitson da ya kamata a ce zai ɗauke ki kwana ɗaya ko biyu, shi kike yi a ƙasa da awa ɗaya." Sai Jummala cike da jin daɗi da kuma murmushi, sai ta fara cewa Nur, "Hajiya Nur, ai wannan ba wani abu bane ba, wannan kawai baiwa ce da nake da shi ɗin ta kitso. Shi yasa na ce miki baki da matsalar ganin madubi ko gilashi, ni ɗin ƙwararriya ce a kitso. Ba na son ina yin kitso ana kalla, hakan zai rage kyan kitson. Amma idan na yi miki ba kya kallo, to fa lallai kitson nan zai yi matuƙar baki mamaki, don za ki ga ya yi matuƙar haɗuwa." Hakan ya sa zargin da Nur take yi wa Jummala ya ƙara girmama. Ta ƙara tabbatarwa da eh lallai kan akwai wani abu a game da Jummala. Washe gari bayan Nur ta tashi, tana ta tunani a kan Jummala, ita lalle fa sai ta gano asalin gaskiya a kan Jummala. Hakan ya sa ta tafi gidan wata antin Jummala da take can wata ƙauye. Jummala ta saki baki a yayin da take yi mata kitso. Hakan ya sa ta ba ta labarin wata antinta guda ɗaya wacce take wani ƙauye, wacce ta rene ta tun tana ‘yar ƙarama, kafin ta dawo wannan ƙauyen ta fara sana'ar kitso. Hakan ya sa Nur ta tafi domin ta binciko gaskiya a game da wannan Jummalar. Ko da ta je, sai ta je ta samu antin nan ta Jummala. Sai ta kwashe labarin Jummala gabaki ɗaya ta bata. Sai ta ce da ita, don Allah don Annabi, tana so ta gaya mata gaskiya a game da ita. Hakan ya sa antin Jummala ta fara bata labari game da Jummala. Ta fara ce mata, Jummala ta kasance an haife ta ne da wani aljani a jikinta. Aljanin ya kasance mata na gado, domin kuwa da shi aka haife ta. Aljanin nan shi yake fitowa yayin da take yi wa mutane kitso, yake taya ta. Shi yasa nan da nan take gama kitson nata, ba wai ita take kitson ba asalin gaskiya. Aljanin nan nata shi ne wanda yake yin kitso. Hakan ya sa kwata-kwata ba ta ƙaunar wani ya ɗau madubi, domin duk lokacin da wata ta ɗauki madubi, to tabbas za ta ga hoton wannan aljanin nata a jikin madubin. Wannan shi ne sirrin Jummala. Sai wannan antin ta Jummala take cewa da Nur, ita ma fa Jummala ba ta jin daɗin yadda ya kasance tana da aljanin da yake yi wa mutane kitso. Ba a son ranta ba ya kasance aljani ne yake yi wa mutane kitso a madadinta. Kwata-kwata ba ta jin daɗin hakan. Dai babu yanda ta iya ne. A ranar da ya kasance mahaifiyar Jummala mai kitso ta samu ciki, sai ya kasance ta haɗa wani gagarumin biki da daddare. Hakan ya sa suka yi wani baƙon aljani a wannan garin nasu. Ya zo ya gargaɗe ta da cewar wannan lokacinsu ne, saboda haka ta daina yin wannan kiɗe-kiɗen da take yi yana takura musu. A maimakon mahaifiyar Jummala ta yi haƙuri ta daina wannan kiɗe-kiɗen, sai ina, sai ma rashin kunya da ta yi wa wannan tsohon aljanin. Wannan dalilin shi ne ya fusata aljanin nan, ya shiga jikin mahaifiyarta. Bayan da mahaifiyarta ta haife ta ta rasu, sai ya koma jikin Jummala, yake ta faman wahalar da Jummala. Bayan antin Jummala ta gama bawa dukkanin labarin abin da ya faru da Jummala tun asali, sai Nur ta matuƙar tausaya mata, sai ta ce da antin tata, to na ji komai, amma ina son idan zan samu hali yanda zan yi in taimaka wa Jummala, domin ba na son in yi amfani da madubi, tunda kin ce aljanin ya ce duk sanda aka yi amfani da madubi a yayin da take kitso, to tabbas zai kashe ta. Saboda haka ina mai roƙonki, idan kin san makarin asirin nan, to ki taimaka ki bani, domin ba na son in yi amfani da madubi in kashe ta, ni kuma ina matuƙar ƙaunar kitsonta. Hakan ya sa antin Jummala sai ta bata wasu ayoyi da addu'o'i waɗanda za ta karanta a yayin da take yi mata kitso, to tabbas wannan aljanin nan take zai ƙone. Hakan kuwa ya sa Nur ta yi matuƙar godiya ta kuma ji daɗi. Ta gode wa antin Jummala, ta kuma yi mata alƙawarin cewa tabbas za ta yi, kuma za ta taimaki Jummala, za ta raba ta da wannan aljanin da yake damunta. Bayan wasu ‘yan kwanaki, sai ya kasance Nur ta koma gidan Jummala domin a yi mata kitso. Ko da ta je gidan Jummala yin kitso, sai ta tadda Jummala ta sheƙa uban tagumi. Daga gani dai akwai abin da yake damun Jummala. Hakan ya sa ta tabbatar da cewa wannan aljanin da yake jikinta shi ne yake damunta. Ta ƙara tausaya wa Jummala. Ko da ta shiga, ba ta je da wani madubi ba. Sai Jummala ta ce da ita, ai kin riga kin san ƙa'idojin ko? Ta ce da ita, ƙwarai kuwa na san ƙa'idojin. Sai Jummala ta ce, to shikenan, yanzu za mu iya farawa? Sai ta ce eh. Sai ta zauna aka fara yi mata kitso. A yayin da Jummala ta fara yi wa Nur kitso, sai Nur ta fara yin wa'innan addu'o'in da aka bata. Tana cikin yi, tana cikin yi. Kawai sai Jummala sai ta fara jin wani abu a jikinta. Nan da nan kuwa sai aljanin nan ya yi fit, sai ya fito daga jikin Jummala, sai ya tsaya a tsaye a gefe. Yana ta ƙoƙarin sai ya kashe Jummala, amma ya kasa, saboda addu'o'in nan da Nur take yi. Hakan ya sa aljanin nan kwata-kwata ya kasa yin tasiri, ya kasa yi wa Jummala komai. Ana cikin haka ne sai aljanin nan gaba ɗaya ya fara ihu. Nan take ya ƙone gaba ɗayansa ya zama toka. Cike da farin ciki da murna da kuma godiya, Jummala ta fara gode wa Nur, tana yi mata matuƙar godiya tana jin daɗi. Ta ce da ita, gaskiya Nur, na gode da wannan taimakon da kika yi mini. Aljanin nan ya daɗe a jikina tun ina ‘yar ƙarama, yana matuƙar wahalar da ni.
Na rasa yadda zan yi in yi maganinsa ko kuma in rabu da shi. Aljanin nan ya yi mini abubuwa da dama. Na aure ma aljanin nan ya hana ni, domin duk wanda na gani ya zo yana so ya aure ni, to fa zan ga hoton wannan aljanin ne a fuskarsa. Hakan ya sa na ƙi auruwa, na kuma tsani kowane namiji a wannan garin. Gaskiya ba zan iya misalta godiyata a gare ki ba, ba kuma zan taɓa iya biyan ki abin da kika yi min ba. Sai dai in ce da ke Allah ya saka miki da alkhairi. Sai Nur ta ce da ita, babu komai Jummala, ai rayuwar kenan, ka taimaki mutum kai ma sai Allah ya taimake ka. Wannan shi ne ƙarshen labarin Jummala mai kitso. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku mana like, ku mana share na wannan bidiyon. Na gode.